Ɗaliban Fudiya Potiskum guda 50 sun yi saukar Alƙur'ani mai girma. A ranar Asabar da ta gabata ne 12 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, Madrasatul Fudiya Potiskum ta shirya bikin saukar Alƙur'ani mai girma a ɗalibanta guda 50 da suka yi saukar Alƙur'ani. An fara tare ne da misalin ƙarfe 11 na safe. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na garin Unguru, Malam Aliyu Sale, shine buɗe taron da addu'a, sai karatun Alƙur'ani mai girma daga Malama Adawiya Gambo Abbas. Da yake an raba ɗaliban ne gida biyar, wato an raba su group group goma goma, sai aka dinga kiransu goma goma, alarammomi daga cikin gari suna gwada su.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Daga nan sai aka gabatar da wakilin 'yan uwa na Potiskum, Malam Ibrahim Lawan, inda Malam Bala Afuwa ya wakilce shi. Malam Bala Afuwa ya yi takaitaccen jawabi akan saukar Alƙur'ani ɗin, sannan ya yi godiya ga ɗimbin mahalarta, musamman babban bako mai jawabi a wajen, Dr. Nura Ahmad Azare, shugaban lajinar Fudiya na ƙasa na harka Islamiyya, da wakilan 'yan uwa na garuruwa irin su Unguru, Gashuwa, Jajimaji, Fika da sauransu, da kuma ɗimbin mahalarta daga ciki da wajen garin Potiskum. Sai aka gabatar da sakataren Huffaz Forum na harka Islamiyya, Alaramma Gwani Kamilu, ya yi takaitaccen jawabi inda ya faɗo abubuwa dama waɗanda suka shafi haddar Alƙur'ani, falala da darajojinsu. Daga nan sai aka gabatar da babban bako mai jawabi a wajen, Dr. Nura Ahmad Azare, shugaban lajanar Fudiya na ƙasa. A cikin jawabinsa ya taya ɗaliban murna da samun wannan babban nasara na haddace Alƙur'ani mai girma. Malamin ya bayyana musu falala da darajar mahaddacin Alƙur'ani da falala da darajar da mahaddacin Alƙur'ani ke da shi a wajen Allah Ta'ala. Sannan ya hore su da su kasance cikin karanta shi a kowane lokaci. Daga nan sai aka gabatar da raba kyaututtuka ga malaman ɗaliban da kuma raba satifiket ga ɗaliban. Malam Abdullahi Sa'id Gashuwa shine ya yi jawabin rufe taron. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.